Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Wani abin mamaki ya faru a jihar Yobe, inda aka samu wata kishiyar da kashe 'ya'yan kishiyanta ta hanyar sa musu guba a cikin abinci. Wannan abin ya faru a jihar Yobe a jiya-jiyan nan, bayan ta zuba musu guba a cikin abinci, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwan uku daga cikin yara. An ce su huɗu ne ta sanya ma guban, su uku kuma suka wato ainihin riga mu gidan gaskiya, a yayin da ƙwaya ɗaya ta rage ana nan ana ta bata wato ainihin magani domin ganin an ceto rayuwanta. Abin ya ba ma kowa mamaki ta yadda za a ce macen da ta san zafin haihuwa ta yi ma 'yar ko 'yan kishiyanta irin wannan ɗanyen aiki. Wannan abin mamaki ne. Gaskiyan Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa ka so ma ɗan uwanka abin da kake so ma kanka, za ka zama mumini. Ko shakka babu, ko ba komai, ai 'ya'yan kishiyanta 'ya'yanta ne. Amma lamari na abin da ya shafi kishi a wannan ƙasa tamu ya zama abu ne wanda ya zama kamar ka iya cewa hauka ne, domin kuwa kishin na Hausawa, musamman a yankinmu na arewa, da ga abin yana wuce gona da iri, abin yana da alama kamar hauka-hauka. Lalle ya kamata akwai buƙatan duk wanda za ta yi aure, bayan gwaji na abin da ya shafi jini, kamata ya riƙa gwada ƙwaƙwalen ma'aurata, ba don kuma sai don tabbatar da cikakkun hankalinsu kafin a wato ainihin ɗaura aure. Amma wannan lamari ya girmama, ‘ya'ya ɗaya har guda uku a ce mace ta zuba musu guba a cikin abinci su ci su mutu. Kishi a musulunci halal ne, amma kishi wanda yake wuce misali, wannan kam haram ne. Kuma kowa ya san lamari irin wa'innan suke ƙara kawo mana tashin tashina a ƙasa da rashin zaman lafiya, saboda kasancewar irin wannan lamari da ke faruwa yakan jawo fushin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shin kowane hanya za a bi domin ganin an magance matsala ta zafin kishi irin wannan wanda zai kai ga har mace ta hallaka 'ya'yan kishiyarta? Daga ƙarshe dai lamarin ya faru a jihar Yobe. Mijin wato ainihin wa'innan mata ya ce ya dangana abin ga Ubangiji, kuma ya bata da wanda ya halicce ta, shine Ubangiji. Tuni dai 'yan sanda suka garzaya da wannan mata zuwa ga wato ainihin ofishinsu domin tuhuma da kuma tabbatar da wannan zargi, da kuma ganin cewa an hukunta ta da hukuncin da ya dace da ita. Mutane tuni dai suka yi jana'izan wa'innan bayan Allah, kamar yadda kuke gani ga kaburburan su nan guda uku. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Malamai da dama suna mana nasiha da jan hankali kan cewa ya kamata mata su riƙa controlling ɗin zuciyarsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ka yi fushi, la tagdab. Kar ka yi fushi, ya mayar da ƙara mai da magana na cewa kar ka yi fushi, la tagdab, faraddada miraran la tagdab, faraddada miraran la tagdab. Annabi ya sake maimaita a ce kar ka yi fushi. To wannan fushi shi ke ja mutum ya aikata abin da ba daidai ba. A kai tsaye yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da jawabin Malam Amin Daura domin jin cikakkun bayanai game da irin wa'innan mata domin mu guje musu. Allah ya sa mu dace.
Idan mace ba ta son miji, abu uku take yi, ba zai fita daga uku ba. Ko ta kashe shi, tunda ni na samu da yawa waɗanda suka yi min waya su suka kashe mazansu, amma har yau ba a sani ba, ta hanyar ba shi guba ko shaƙe shi ko turo ɓarayi su kashe shi ko tura masa ɓarayi su kashe shi a inda yake saboda ba ta so, ko yi masa mummunan addu'a ya gamu da hatsari, ko sa masa abin maye ya tafi tuƙi ya mutu, da sauran ire-irensu. Mace ba ta son miji, ba abin da ba za ta yi masa ba. Ko kuma na biyu, ta yi ya auren, amma kuma za ta samu wanda take so ta ci gaba da lalatarta. Shi ma kuma akwai wannan kissoshi, ina da su da yawa, wanda yanzu haka akwai wacce ta gaya mun, ta ce har yanzu babban ɗanta shekararsa 11, ɗan saurayinta ne.
Kuma uban har yanzu shi yake masa hidima, yana ga shine babban ɗansa, amma kuma ba ɗansa ba ne. Ita ta tabbatar saurayinta ne ya mata ciki, ta haifi wannan ɗan a gidan wannan mutumin, saboda ba ta son sa aka yi auren, mai kuɗi ne. Kuma yanzu shi yana takama da yaron, yana ta kashe masa kuɗi ya gaje shi, kuma ta san ba ɗansa ba ne, ɗan saurayinta ne. Kuma ta ce har yanzu tsawon shekara 11 nan da yaron nan ya yi, har yanzu kuma suna tare da saurayin. Da kuɗin mai gidan wannan mai kuɗin take ɗauka take yi wa saurayin hidima, da karatun saurayin da ya yi har ya kai PhD, duk ita ta ɗau nauyi, daga gidan da mota da gida da ta sai masa duk da gani. Kuma in mutumin ya yi tafiya, ta tashi ta tafi gidansa su je su abin da ko su kama hotel. Duk a shekarun nan ba ta rabu da saurayinta ba ko ba ta fita daga gidan mijin ba, saboda iyayenta sun ga mai kuɗi yana da kyauta, yana da hidima, yana taiwa iyayenta hidima, ya rushe babanta gida, ya gina masa wani, ya sai masa mota, ya kai su haji, yana ta antaya musu kuɗi. Ita ko ba ta so, kuma mahaifin ya ce mata in ta kuskura ko tari ta yi a gidan zai la'ance ta. Ita ko ba ta so, don haka sai ta haɗu da wanda take so, suka ci gaba da rayuwa. Wannan yana nan da yawa, kisoshi da labarai. Shi yasa hukuncin 'ya'ya da aure sai dai kai abin da za ka yi a duniya, amma ba za a iya warware su ba sai a gaban Allah. Lai sai a gaban Allah za a warware su. Wasu da yawa da suka mutu matan suka kashe su, wasu kuma da yawa matan da suka mutu mazan suka kashe su. Shi ma masa auren dole, ko ta tsufa ko ba ta da lafiya, ko ta hana shi ƙarin aure ko kaza ko kaza, ya kashe ta. Kuma zo a yi jana'iza, kuma ya fi kowa kuka a gurin, amma shi ya kashe ta. Ko ta fi kuka kowa a gurin, ta fi kowa kuka a gurin, amma ita ta kashe shi. Waɗannan musifin suna nan da yawa. Shi yasa idan Allah ya ce ga abin da za a yi, manzo Allah ya ce ga abin da za a yi, a tsaya a nan. Tazawwajul wadudal waluda, sai da soyayya ake aure. In ta ce ba ta so, a ƙyale ta. Amma uba ka zo ka tilasta wa ƴarka ta auri wanda ba ta so. Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yayi wata magana mai tsada akan auren dole. Bayan ya kawo hadisai guda biyu, na bazawara da na budurwa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fasa auren su. Ɗaya bazawara ce, ɗaya budurwa ce. Bayan ya kawo wannan hadisan a cikin Zadul Ma'ad, sai ya ce mace ka ƙwace mata dukiyarta da duk abin da ta mallaka, wallahi ya fi mata sauƙi da ka haɗa ta da wanda ba ta so ko ka raba ta da wanda take so. To abin da iyaye suke kenan, mutum ya kafe yarsa ba za ta auri wanda take so ba, kuma shi ya sakaci suka saba. Ka ba yarka tana fita zance ba tare da ka tantance wanda za a yi zancen da shi ba, sai sun saba sun shaƙu, sai kuma ka zo ka ce ba shi za ka ba ba, kuma kai ka bari suka shaƙu. Da tun farko ka sa ƙa'ida, ke aure za ki yi ko karatu? Karatu zan, to kake kawo min miji. Aure zan, fito da wanda kike so. In ya cika sharaɗina, ya cika sharaɗinki, a yi. Ni ma na da sharaɗina a matsayina na uba. Ki kawo min mutumin kirki, ki kawo min mai sana'a, ki kawo min mai asali, ki kawo min mai lafiya, ki kawo min wanda na yarda da shi.
Ka haɗu da mamaci a cikin mafcinka, kuma abin da ya faɗa maka ya zama gaskiya, ko a daga su a halam ne. Akwai abin da yana zama a daga su a halam, shine yaye-yayen mafarki wanda ba gaskiya ba. Akwai abin da tabbas hakan da gaske ne. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Kitabun Ruhu cewa ƙwarai da gaske idan mutum ya mafarkin mamaci, da gaske ne ya haɗu da shi, ranka ne da ransa suka haɗu. In ya maka magana, da gaske ne ya maka. Sadaka ba mu ci gaba. A daidai wannan gaban da yake ce ma mutumin ya je gidan mahaifiyar tasa, yana gaya masa inda gidan yake da sauransu. Hakan yana faruwa, waƙi'i ya nuna haka. Saboda akwai wani mutum da ya taɓa mutuwa, bayan ya mutu sai aka zo ana rikicin gado. Kun bayyanta? To da aka zo ana rikicin gado, akwai takaddan da inda za a ganta za ta kashe wannan rikicin. Kuma shi wannan mamacin shi kadai ya san inda yawa ya aje wannan takarda. An nema sama da ƙasa ba gani, kuma an san tabbas ya bar takarda. Amma sai dai mutuwar ta masa mufaja'a, ta masa zuwan bagatatan, sai ya mutu ba tare da ya ba ma kowa wasiyar wannan takarda ba, wanda da takarda za ta bayyana rikicin nan zai kare tas. Yau ake ta rikici, gobe a yi, jibi a yi, za a shiga kotu, to kowa bai da hujja. Ɗaya daga cikinsu wata rana sai ya kwanta bacci, sai mafarkin wannan ɗan uwan nasu da ya mutu. Sai yake ce masa, na ji kuna ta rikici akan abin da na bari. To.
To akwai takaddan da na bari yana nan a waje kaza, waje kaza, in ka daga za ka gan shi, ku je ku warware wannan rikicin. Ya ce ina waye, gari na wayewa, ina duba wajen kuma sai na ga takardar. Ya ce kawai sai na ga takardar. Shikenan ana zuwa ana duddubawa sai rikici ya kare. To yana faruwa, tabbas yana faruwa, haƙƙan yana faruwa. Saboda ruhi ne da ruhin mamata da wanda ba mamata ba. Allah ya tabbatar da haka a cikin suratul Zumar. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut fayumsiku al-ukhra ila ajalin musamma inna fi zalika laayatin bi liqaumin ya'lamuna. Ina ga haka ayat take, ko liqaumin yu'minun. To a nan
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.